Kana musulmi, dan musulmi, ka taso cikin al'ummar musulmai, kawai wani ya zo ya yi ma wani karatu, shedanin karatu da zai nuna maka cewa ƙasarka ba musulma ba ce, al'ummar da ke rayuwa cikinta ba musulmai ba ne, shugabanninka ba musulmai ba ne, ka rinka kashe ɗan uwanka da kanka. Kaga wannan me zai kawo? Rarrabuwar kanun musulmai, rikicewar al'umma, har mutum ya iya samun zarumta, mutum ya zo masallacin Juma'a ranar Juma'a ana huɗuba, ya buɗa wa musulmai wuta ya kashe su, kuma ya kabbara ya ce Allahu akbar, musulunci yake tsayarwa. Baka taɓa zaunawa ba ka yi kanka wannan tunanin. Waɗannan mutanen, lokacin da na isko su a masallaci, masallaci me ake ciki? Ba addinin musulunci ba? Da na isko su a masallacin, ba sallah suke shirin yi ba? To wani addini a cikin Qur'ani, wace aya ko wani hadisi ya halatta ni in kashe waɗannan musulmai kuma su da musulunci? A hilin yaƙi aka zo a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ga sahun musulmai, ga na kahirai, sahu biyu. Wani kahiri da aka fara yaƙin ya zare takobi, yana ta kashe musulmai, yana ta kashe musulmai, sai da ta kai da waɗansu musulmai biyu, da Usama da wani daga cikin sahabbai, sun matse shi a daidai wani icce, suna zare takubbansu su kai mai hari, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kahiri ne a cikin sahun kahirai, kuma yaƙi ya zo don kare kahirci, kuma ya kashe musulmai da yawa, amma da ya ga za a kashe sai furta kalmar. Wancan sahabin kawai shi sai ya aje makamin shi, sai ya juya. Usama ya ce a ƙarya yake, zahin takobi kawai yake tsoro, da haka sai ya aika shi lahira. Shi da sai aka zo ga ba Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce ai kaji kaji abin da ya faru. Ya ce ina Usama? Usama ya ce gani. Annabi ya ce mishi aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Kai yanzu ka iya daurewa da juriya, kai ƙarfin halin da ka kashe shi bayan ya yi kalmar shahada? Ya ce manzo Allah ya kai wannan kalma ne dan ya tsare kanshi daga takobi. Ya ce a shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyar shi, kaga ba dan Allah ya gayi ba. Annabi alaihi salatu wassalam yayi ta magana ga Usama, yana nuna mai munin abin da yayi. Usama ya ce sai da ya gurace ina ma dai a ce bai shiga musulunci ba sai bayan wannan, saboda Annabi yana ce mai tun da ka kashe shi yanzu sallallahu alaihi wasallam, in ka zo gobe kiyama kalmar shahadar da ya gai ya za ka yi da ita? Usama ya ba da uzuri, ya ba da uzuri, sai ya gan ba da uzuri. Annabi ce ka gaya min kalmar shahadar da yayi a lahira ya za ka yi da ita? Ina ga mutumin da ya zo masallaci ya isko musulmai a ranar Juma'a wajen sallar Juma'a, ya buɗa musu wuta ya kashe su. Mutum ba guda ba, ba biyu ba, 10 ba, 20 ba, 40 ba, 50 ba, ka zubar da jinin su, kowanne yana da kalmar shahada. In ka zo lahira ga ka ga wannan mutumin, ya tambaye ka mine ma ka kashe? In kalmar shahada ce ina da ita, aiki da ita ya kani masallaci, maka da ka kashe ni, ka ce ma Allah ne. Da haka masu irin wanda ake gamsarwa da irin waɗannan aƙidun, ya kamata mutum ka tsaya kai makanka tunani. Kada wani ya zo ya yaudare ka da sunan musulunci ya sa kana musulmai ta'addanci. Ba ga kahirai ma sun damu al'umma? In jihadi kake so, shekaka Isra'ila can, musulmi da dubu na sun kashe a Falastin, ka waɗannan sun ka ƙyale su. Ga mushrikai nan masu bautar gumaka, masu bautar rana, akwai wanda ba su yarda da akwai Allah ba, duk waɗannan ka ƙyale su, sai musulmi a masallaci shi ne za ka yi ma jihadi. To kaga irin waɗannan aƙidun mutum yana shigar su ne bayan an gamsar da shi cewa al'ummarka waɗannan masu sallar duk sun yi ridda, ba musulmai ba ne, sai a halatta masu bar da shi su. Da haka aqidar mu ba hito na hito da shugabanni ko kahirtar da al'ummar musulmai da ɗaukar makami a kansu.